أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtanmu da kada mu dinga kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muke kiran sashinmu da sashinmu. Ya sa manzon Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ce, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Wa innama kana al-muslimuna yad'unahu bi rasulillahi wa bi nabiyillahi wa kad yad'uhu bi kunyatihi Abul Qasim ba'dhum fi ba'd al-ahwal. A yan uwa, a farko dai kowa ya ji abin da yau ya ji na bakin ciki da kalamun Sunusi Lamido da ya faɗa akan maganganu da kuma jan hankali da aka yi masa a bisa wannan suna da ya rubuta yake taka shi da takalmi. Shi kuma yana amfani cewa ai sunan nashi ne, ai sunan ba naka ba ne, ara maka shi aka yi, sunan shugaban halitta ne ake kiranka da shi. To saboda haka masoya suka ce a'a, wannan sunan da kake takawa bai dace ba saboda girmanta, saboda girmanta. Shi yasa aka ja hankalinsa, maimako ya yi shuru ya tattara wannan kafet ɗin ya sa wani, in kuma yana so sunansa ne ya fita a cikin kafet ɗin, a cire sunan Muhammadu ɗin sallallahu alaihi wasallam, a rubuta mai martaba Sunusi Lamido Sunusi kaza kaza na kaza, shikenan ya wadatar. Amma shi ya fito yana karewa akan cewa ai sunan nashi ne, to shi yanzu shi annabi ne. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gaskiyar magana, wannan kalamu da ka faɗa, da kai ba malami ba ne, baka san wani abu a cikin malanta ba, za a yi maka uzuri. Amma da yake Allah ya sanar da kai wasu sashin abubuwa na ilimi, to ba za mu yi maka uzuri ba. Shi ya sa ka gani ban sa mai martaba ba, ban sa halifa ba. Dalili yadda zai zaka zamanto mai martaba, to mu ga yaya kake martaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka zama halifa gare mu, to ya ga halifancin fa na annabi ne. Ba za ka zama halifa gare mu ba sai mun ga yadda kake martaba Annabi Muhammadu. Saboda haka ka ce a baka dalilai, shi yasa muka ce bari mu baka dalilai. Wannan suna mujarrad ta Muhammad din, ka gane kimarsa. Daga farko dai mu binciko maka daga Kur'ani, don ka hada girman sunan annabi da sauran sunaye. A'a, Allah kuma bai hada girman sunan manzon Allah da sauran ba. Ka gane Allah subhanahu wa ta'ala da yake kiran sunayen Ibrahim, yana kiransa da su, yana kiran duk sunan wani kowane annabi da mujarradin sunansu. Ya Adamu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Haruna, ya duk yana kiransu da mujarradin sunansu ne. Amma ba inda ka taba ji Allah ya kira Annabi Muhammad da sunansa mujarrad. Sai dai ka ji ya ce maka ya haifar rasul ballik ma unzila ilaika, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil, ya sin taha. Wannan shine sunayen da yake kiran Masoyinsa Annabi Muhammadu da shi. Saboda haka ashe akwai bambanci tsakanin sunan manzan Allah da duk wani suna a duniya. Wannan kuma Allah da ya halice mu shi ya nuna mana akwai bambanci tsakanin sunan Annabi Muhammadu da kuma sauran sunaye. Saboda haka ina so mu kai ka direct kan Ashafa, da ya kamata mutum ba zai gane girman manzan Allah ba sai ya karanta Ashifa, sai ya gane. An fahimci zancen? Sai ya gane, ya gane. Bari malam mai Ashafa ya ɗan gaya maka girman wannan sunan. Wa qad rawa Anas radiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam ma yadullu ala karahatin tusammi bi ismihi wa tanzihihi an zalika idza lam yuwaqqar, fakala tusammuna auladakum Muhammad summa tal'anunahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tusammuna auladakum bi Muhammad, za ku ambaci ‘ya'yayenku da sunan Muhammad, ma'ana za ku ambace shi da sunana. Summa tal'anunahu, sannan kuma kuna zaginsa, ko kuna sine masa. Mahaifinka in ya sa maka suna Muhammad bai isa ya zage ka ba, saboda kana ɗauke da sunan Annabi Muhammadu. Wanda ya haife ka da ya sa maka suna bai isa. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa. Tusammuna, saboda fa kana ɗauke da sunansa. Shi sai ce za ku ambace shi da sunana kuma ku sine masa, ku zage shi. Ma'ana yaron ka fa in ka kira shi da sunan Muhammad shikenan ya fi ƙarfin zagi a wajenka, ya fi ƙarfin sinuwa a wajenka. Saboda me? Saboda yana ɗauke da wannan, kana ɗauke da sunan Annabi Muhammadu. Waƙar sumiya bihi nabiyyi Muhammad bin Talha wa Muhammad bin Amr bin Hazm wa Muhammad bin Sabit bin Qais wa ghayru wahidin. Wa qala ma darra ahadukum an yakuna fi baitihi Muhammadun wa Muhammadani wa salasatu. Yace ba zai cutar da ku ba, ma darrakum, ma darra ahadukum, ba zai cutar da ɗayan ku ba. Ma'ana mutum ba ya samu ganima da daraja a gidansa, a ce an ya kuna fi baitihi, a ce a gidansa akwai mai sunan Annabi Muhammadu guda biyu. Kaga ba fara da guda ɗaya ba ma. An ya kuna fi baitihi Muhammadun, a ce a gidansa akwai Muhammad wa Muhammadani, ko kuma su masu sunan, masu ɗauke da sunan Muhammad, Annabi Muhammadu guda biyu, wa salasatun, ko kuma guda uku. Wannan masoyi mumini ya kamata a ce a gidansa akwai mai sunan Muhammad guda ɗaya ko biyu ko uku. Ka gane saboda darajar sunan. To mu dawo har yanzu, mu dawo. Malami Ashiba har yanzu yana cewa, Malami Ashaba har yanzu yana cewa waruwiya an Jafar bin Muhammad an abihi iza kana yawmul qiyamati nada munadin ala liyakum man ismuhu Muhammad falyadkhulil jannata likaramati ismihi alayhi salam. Yanzu Lamido Sunusi baka karanta wannan hadisi ba, ka ji fa girman sunan da kake ɗauke da shi a lahira. Iza kana yawmul kiyamati, idan ranar kiyama ta kasance, nada munadin, mai kira zai kira, ala liyakum man ismuhu Muhammad, Ala man ismuhu Muhammad. Ku saurara, duk duniya mutanen da suke cikin filin kiyama, kowa ya tashi ya nusu. Ku saurara, liyakun man ismuhu Muhammad, wanda sunansa ya kasance Muhammad to ya tashi. Liyakun man ismuhu Muhammad, duk wanda yana ɗauke da sunan Muhammad a filin kiyama, mai kira zai yi kira ya tashi. Falyadkhulil jannata, ya tashi ya shiga aljanna, ba hisabi ba ikabi. Saboda me? Saboda mujarrad kana ɗauke da sunan Annabi Muhammadu. Saboda mujarrad kana ɗauke da sunan Annabi Muhammadu, Allah zai sa wani mai kira ya yi kira ya ce, ala liyakun man ismuhu Muhammad, duk wanda yake ɗauke da sunan Muhammad ya tashi ya je ya shiga aljanna. Fal yadkhulil jannata li karamati ismihi alaihi salatu, saboda karamcin sunan Annabi Muhammadu, saboda darajar sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai kira zai yi kira a filin tashin alkiyama ya ce duk mutumin da yake ɗauke da suna Muhammad ya je shiga aljanna, ya je shiga aljanna. Yanzu wannan sunan bai kai ka girmama shi ba, kar ka taka su wannan sunan. Ashe wannan sunan ya fi ƙarfin ai wasa da shi. A wani hadisin ma za a zo da bawa a ranar kiyama. Allah ya ce, wane, e kai ne kayi kaza kayi kaza, ƙwarai kuwa. Ce ya Ubangiji, na aikata. Kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, kayi laifi kaza. Zai ce ƙwarai kuwa ya Ubangiji, na aikata. To amma kuma ga ka kana ɗauke da sunan masoyi na Annabi Muhammadu. Ya ce ƙwarai kuwa ya Ubangiji. Sai Allah ce, to ya zan yi da kai? Ka je ka shiga aljanna saboda kana ɗauke da sunan Muhammad. Har yanzu malam mai Ashafa ya ce, warawa Ibnu Qasim fi sama'ihi wa Ibnu Wahabin fi jami'ihi an Malik, samitu ahla Makkata yakuluna, na ji mutanen Makka suna cewa, ma min baitin fihi ismu Muhammad illa qad wuqu. Duk wani gidan da akwai mai sunan Muhammad, to an kiyaye ta daga fitina ko bala'i ko masifa. Duk su gidan da aka ce wannan gidan albarka za ta sauko mata kuma za a kiyaye ta a Makka. Duk wanda yake a Makka yana a gidansa akwai sunan Muhammad, to ya sira. To a sannan kuma har yanzu daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai cewa, ma darra ahadukum an yakuna fi baitihi Muhammadun wa Muhammadani wa salasatun. Babu wanda zai cutu ɗaya daga cikinku in dai a gidansa akwai mai suna Muhammad ko Muhammadu guda biyu ko Muhammadu guda uku. A wani hadisin ma manzo Allah yana cewa duk mutumin da aka haifa masa ɗa na farko bai kira sunan Annabi Muhammadu ba, aka kara ambatansa, ya sake samu ɗa na biyu bai kira Annabi Muhammadu ba, aka sake haifa masa ɗa na uku bai sa sunan Annabi Muhammadu ba, fa huwa minal jahili, na ce wannan yana cikin jahilai. Wani yanzu muna ɗauko mafa wannan sunan da ka raina, kana gani kamar sunanka ne, ai sunan ba naka ba ne, sunan ara maka shi aka yi. Amma kuma ka dubi tasirin mujarrad sunan kawai, ka dubi tasirin wannan sunan fa. Shi Annabi Adamu ya gani a rubuce a jikin al'arshi lokacin da aka halicce shi, sunan kawai ya gani. Lokacin da ya shiga bala'i ya ce, ya Ubangiji, ka gafarta min dan Annabi Muhammadu. Bai ga Annabi Muhammadu ba, sunan ya gani. Allah ya ce masa, Ina ka ga Annabi Muhammadu? Ni ban halice shi ba, har yanzu ban zo da shi duniya ba. Ya ka san Annabi Muhammadu? Ya ce, ya Ubangiji, lokacin da ka halice ni, da na daga kaina na ga jikin kawa'im na al'arsh duk an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Wannan bawa idan bai kai ba, ba za ka hada sunanka da sunansa a gu ɗaya ba, saboda haka martabansa ya kai, ka gafarta mun shi. Ya ce, je ka, na gafarta maka, ba dan shi ba da kai ma ban halicce ka ba. Sunan ya gani. Ibnu Umara kafansa ya yi tundurmi, shi ma akwai a cikin Ashifa wannan magana. Aka ce masa, uskur a habban nasi ilaika, ka ambaci mafi soyuwar mutum a wajenka a duk duniya, ka ambaci wanda ka fi so, sunan naka kafanka yanzu zai warke. Bai tuna kowa ba a duniya, ya ce ya Muhammad, sai sunan ta sabe. Mu dawo, kafin kai an yi wa sarakuna da dama an ladabtar da su. Wata rana Imam Malik yana zaune a masallacin Manzan Allah. Shi wannan masarkin amirin mu'minina ne a wannan lokaci na Imamu Malik, ba wai na yanzu ba ake magana ba, na yanzu ake magana ba, tun a zamanin Imamu Malik, Abu Ja'far. Amma da yake akwai ƙaunar Manzan Allah da girmama Manzan Allah a cikin wannan sarkin ta musulmai na wannan lokacin, Imam Malik yana ganinsa sai ya ce masa, ya amirul mu'minina, la tarfa sautaka fi hazal masjid, kar ka kuskura ka daga muryanka a wannan masallacin. A wannan masallacin wa addaba qaumun, Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da wasu. Allah ya ce musu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan sarki ne shekara 1000 da ya wuce ake masa, bai yi girman kai ba, bai yi wasa ba, ya saya ya nusu, ya saurari Imam Malik. Imam Malik ya kar ka kuskura ka daga muryanka a masallacin nan, saboda a nan an ladabtar da wanda suka fi ka. Aka ce musu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Lamido Sunusi, mutumin da in ka daga muryanka a gabansa Allah zai yi deleting din duk ibadarka. Ka sa takalmi ka taka wannan sunan, kana tunani wai kai saboda an kira ka da wannan sunan? Ina ladabi, ina biyayya? Ai yanzu ba kai ake dubawa ba, shugaban halitta ake dubawa. Su sai na Umaru ma ko lokacin da sun hana makar mutum ya sa sunan manzan Allah, saboda ana gani in ana zagin sa kamar ana zagin manzan Allah suke gani. Saboda haka Allah subhanahu wa Imam Malik ya ce masa, kar ka yadda ka daga muryanka, saboda Allah ya ce musu, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din tabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wa madaha qauman, Allah ya bi wasu jama'a wannan gurin. Allah ya ce musu, innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Allah ya yabi wasu. Wa zamma qauman, Allah ya zargi wasu, ya ce su jahilai ne, ba su da hankali. Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Yanzu wannan fa in sun zo fa, wannan sunan da kake gani shi suke kira ta bayan katanga. Allah ya ce annabi na kuke wa haka, ku zo ta bayan katanga kuna cewa ya Muhammad ukhruj lana, ka fito mana, sa'an ku ne Annabi Muhammadu, da wannan sunan kuke wasa. Allah ya ce musu jahilai ne, wawaye ne. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yakiluna. Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Da sun zo ɗin nan su je su samu guri su zauna hatta manzo Allah ya gama bukatansa a cikin gida ya zo ya same su, da ya fi musu alkhairi. Ai wannan sunan tafi ƙarfin kowa a duniya. Kuma malamai suka ce mutum uku ne a duniya: akwai mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda kwata-kwata ba mutum ba.
Mutum shine zai ba da shawara, kuma in an ba shi shawara zai ɗauka. Wannan shine cikakken mutum. Rabin mutum shi zai ba da shawara, shi zai yi nasiha, shi zai karantar, amma in an yi masa nasiha ba zai ɗauka ba. Wannan rabin mutum ne. Wani ba mutum ba kwata-kwata, shi ba zai ba da shawara ba kuma ba za a ba shi shawara ba. Wannan shi kwata-kwata ba mutum ba. To da Imam Malik ya yi wa Abu Ja'far wannan nasihar, fastakana Abu ya nusu, ya kama kansa, ya ce na gamsu ya Imam Malik. To yanzu ga tambaya na, astaqbilu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam am astaqbilu kiblata? Shin zan fuskanci manzon Allah yanzu in na gama ziyara na in fuskance shi in yi addu'a, ko kuma in fuskanci alkibla in yi addu'a? Kaji abin da Imam Malik ya ce. Kaji ya ce lima tasrifu anhu wajhaka, dan me zaka juya fuskanka ga barin manzon Allah? Huwa wasilatuka, shine saninka, wa wasilatu abika Adama ila yawmil qiyamati ila Allah. Shine wasila, ba kai ba Abu Ja'far. Annabi Adamu ma shine wasilarsa a ranar kiyama zuwa ga Allah. Yace istaqbilhu, ka fuskanci Annabi Muhammadu, ka nemi cetonsa, Allah ya baka cetonsa, Allah ya baka cetonka. Saboda haka wannan shine fa Annabi Muhammadu. Shi Imam Malik da muke maganan nan, bari mu dawo kansa. Imam Malik bai taba hawa doki a garin kaf Madina ba saboda ya girmama Annabi Muhammadu. Bai taba ba. Ya ce ya za a yi kasan da manzon Allah yana kwance a cikinta in takata da kafoto? Kai yanzu kuma sunan aka rubuta, sunan Muhammadu, gashi kana kallon Muhammadu, ka zo ka takata da takalmi. Imam Malik kuma ƙasar Madinan kaf ya ce kasan da manzon Allah yake kwance in zo yin taka shi da kafoto, ya ce wane ni dan Maliku? Haba, haba, haba Sunusi, haba Sunusi. Anguwar da manzon Allah yake ciki bai taba sa takalmi a anguwan ba. Anguwar fa, kai kuma ka rubuta Muhammadu kana takata da takalmi. Shi kuma anguwar gaba ɗaya bai taba shiga da takalmi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa allazi rafa'a samawati bighairi amadin. Wallahi tallahi Sunusi Lamido, in kana zamanin Imam Malik, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya sa an yi ma bulala. Wallahi tallahi Imam Malik sai ya sa an yi maka bulala. Abinda wannan kai ga misalai. Wani sarki ya ce ƙasar Madina ba ta da albarka. Sarki ne. Abinda yake nufi ma ya ce ƙasar duwatsu ne, ba ta da albarkatun irin na kayan noma ko wani abu. Imam Malik ya ce masa ƙasar da manzon Allah yake kwance zaka ce ba ta da albarka? Ya ce a kama shi, a tube shi. Ya ce ya tuba, ya ce tubarka sai dai kawai ka zo a yi maka bulala a cikin jama'a. Aka zane shi. Wani alkali ya zo ya tambayi Imam Malik a saye hadisin manzon Allah, ya ce a kama shi a daure shi. Aka cewa Imam Malik alkali ne fa, sarki ne fa, ya ce to ai shi ya kamata ya girmama manzon Allah, ya zai zo ya tambaye ni hadisin manzon Allah a saye? Wani almajirinsa ya zo ya tambayi Imam Malik hadisi a saye, shi ma Imam Malik ya sa aka yi masa bulala 20. Shi yasa na ce wallahi tallahi abin da ka yi in a zamanin Imam Malik ne, billahi la ilaha illa huwa, ya sa an yi maka bulala. Ka taka sunan Annabi Muhammadu dan kana gani cewa sunanka ne, waya baka shi? Yaushe ya zama sunanka? Saboda darajar wannan sunan, mahaifin da ya sa maka an ce daraja, saboda wannan darajar kar ya zage ka, kar ya sine maka. Sunan mujarrad sunan. Saboda wannan sunan da kake ɗauke da shi a ranar kiyama Allah ya ce duk mutumin da yake ɗauke da wannan sunan ya tashi ya shiga aljanna.
Ai daga nan ya kamata ka gane wannan sunan special ne, daban yake da sauran sunaye. Sunan da in ka faɗe ta zaka shiga musulunci. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullahi. Ko da baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, baka yi zaka ba, in dai ka furta wannan kalmar zaka shi. Ka san wannan sunan ba na wasa ba ne. Bari ka ji girman sunan ga wanda suka san martaban wannan sunan. Wa'alam anna hurmatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi wa tawkirahu wa ta'zimahu lazimun kama kana hala hayatihi, wa zalika inda zikrihi sallallahu alaihi wasallam wa zikri hadisihi wa sunnatihi. Wannan shi annabi Muhammad sallama yana raye da bayan wafatinsa, wajen girmama shi, wajen nauyaya shi, wannan wajibi ne kama kana hala hayatihi, ko da bayan wafatinsa ne. To kamar yanzu bai rasu ba ne, duk yadda zaka girmama manzon Allah, to bayan wafatinsa da yana raye duk iri-iri ɗaya ne. Shi yasa malamai suka ce a wa zikiri hadisi wa sunnati, ko su hadisinsa kaji ko sunnansa kaji, wa sama'i ismihi, in kaji ko sunansa, wa siratihi, ko kaji sirarsa, wa mu'amalati ali wa itrati wa ta'zimi ahli baitihi wa sahabatihi. To ka ji kamar yanzu nan a gabanka yake. Wakala Abu Ibrahim Tujibiyu: wajibun ala kulli mu'minin mata zakarahu aw zukira indahu an yahdha wa yakhsha wa yatawakkara wa yusakkina min harakatihi wa yahuza fi haibatihi wa ijlalihi bima kana yahuzu bihi nafsahu law kana bayna yadayhi wa yata'addabu bima addabana Allahu bihi. Qala al-qadi Abu Fadl. To mu je da inda nake so mu zo din, ka dubi yadda su manyanmu magabatanmu suke girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik, in aka ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik yana in ya ji sunan manzon Allah, Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, ka ji yadda zai kasance, ka ji yadda sauran bayin Allah za su kasance idan suka ji sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa haza Ayyuba Sakhtiyani kana iza zukira nabiyu baka. Shi wannan Ayyuba Sakhtiyani, idan aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka, zai yi kuka. Wa haza Malik kana iza zukira nabiyu ya tagayyaru launuhu. Idan aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi gaba ɗaya launinsa, sunan wannan muna gaya maka ne fa girman sunan. Idan suka ji sunan, gaba ɗaya launin Imam Malik canjuwa yake yi. Imam Malik, kunama ya taba harbinsa so 16 yana karanta hadisin manzon Allah bai yanke ba. Wayan hani zai sunkuya hatta yas'uba zalika ala julasaihi, wannan abin hatta zai yi wa abokanan zamansa nauyi yadda idan ya durkusa ba zai tashi ba. Fakila lahu yawman fi zalika, sai wata rana suka ce, ya Imam Ali, wannan abin yanda kake nan yaya haka? Faqala law ra'aytum ma ra'aytu lama ankartum alayya. Da kun ga abin da na gani ba za ku yi min inkari ba. Saboda haka wala qad kuntu, ya ce hakika na ga Muhammadu bin Munkadiri, malamin sa ne, wa kana sayyidal qurra'i, shine shugaban makaranta, la naqadu nas'alu an hadisin abadan illa yabki hatta narhamuhu. Ba mu kasance ba za mu tambaye shi hadisi sai ya fashe da kuka hatta mun ji tausayinsa. Wa ma Jafar bin Muhammad kana idza zukira inda hun nabiyyu isfarra, sunan annabi in aka ambata launinsa gaba ɗaya zai zamanto yolo shar. Sunan muke maka girman, ka gane girman sunan.
Wa ma kana yuhaddisu an rasuli sallallahu alaihi wasallam illa ala taharatin. Bai zamanto yana zancen manzon Allah ba face yana kan sarki. Wa kana Abdurrahman ibn Qasim yazkuru nabiyya, yana ambaton Annabi sallam, fa yunzura ila launihi ka annahu nuzifa minhu. In yana maganan manzon Allah, kamar jini ne yake zazzabe yake fita daga jikinsa, saboda haiba da kwarjini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa amma Amir ibn Abdullahi bin Zubair kana idan zukira inda kun nabiyu baka hatta la yabka fi ainihi dumu'un. Zai yi kuka, zai yi kuka hatta hawaye kaf ya zubi a idanunsu. Wa kana Safwan ibn Sulaimin kana ina zukira nabiyu baka fala yazalu yubki hatta yaqumu an-nasu anhu wa yatrukuhu. Idan ya fara kuka, yana kuka, yana kuka, in ya ji sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hatta mutane za su tashi su washe su bar shi. Lamido Sunusi, ya za a yi a ce maka wannan sunan da kake takawa, ya san kowa kai aka kira da shi, amma sunan mai girma ne, ya fi ƙarfin ka taka shi da takalmi, ba takalmi ba, da kafa ma, da kafa ma. Wannan sunan, saboda girman mai sunan ake gani. In dai baka gani wannan gina, shi yasa na ce ni yau na cire maganan mai martaba. Sai ka girmama manzon Allah za mu martaba ka ba. Ni magana halifanci ma yau ni kai ba halifa na ba ne. Magana halifanci ma ni ba kai halifa na ba ne yau. Sai lokacin da ka dawo ka cire wannan, za mu sake mayar maka da mubayawan mu. Amma yanzu ni na cire mubaya a na kanka, kai ba halifa na ba ne a Tijaniya. Ba yadda za a ce maka wannan abin da kake ba daidai ba ne. Shehu Ibrahim yana cewa walaiti ya kassi bataini idlaini fawqahu, walaiti ya kasiddiqi laiti ka ja'fari, walaiti akunu yawma turbatan na'alihi. Shehu Ibrahim cewa ina ma a ce ni ne yau na zama ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ni, kai kuma ka ɗauki takalminka kana taka sunan manzon Allah. Ina ka zama halifansa? Billahi la ilaha illa huwa, na ransa da Allah, kakanka Halifa Sunusi ba zai yi haka ba. Wallahi, wallahi tallahi ba zai yi haka ba. Shehu Ibrahim ya cewa walaitiya yauma kuntu turbatan nalihi, ƙasar takalmin manzon Allah. Kai kuma a ce a kira ka da shi halifan Shehu Ibrahim, ka zo ba mana Shehu Ibrahim fa saboda son manzon Allah, ƴaƴansa cikin kashi 100, kashi 90 da wani abu maza duk sunayen Annabi Muhammadu ne. Kashi 90 da wani abu cikin ƴaƴan Shehu Ibrahim 100 mazaje, duk cikin 'ya'yan da ya haifa mazaje kaf gaba ɗaya sunan Annabi Muhammadu ne. Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, kaza, duk haka zaka samu. Wanda yake ba sunan irin su Halifa Abdullahi ko su Shehu Tijjani ko su ne, amma duk sauran sunan manzon Allah ne. Shehu Ibrahim wata rana barawo ya shiga gidan Shehu Ibrahim, ana cewa barawo aka kama, barawo, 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 har Shehu Ibrahim ya ji hayaniya ya fito. A ce a'a, barawo kuma a gidana, ya za a bar kuma Shehu Ibrahim, Shehu barawo ne fa muka kama, ga kayan da ya sata maka kaza kaza kaza. Barawo eh. Ya ce malam, me sunan ka? Ya ce sunana Muhammad. Ya ce ba kun ji ba, mutum ya zo gidansa zai ɗauki kayansa, kun zo kun kama shi. Ya ce ku sake shi. Ya ce zo ka shiga ka ɗibi duk abin da kake so ka tafi, saboda yana ɗauke da sunan Muhammad. Ɗauke ka shiga kaya kayi, amma saboda darajar wannan sunan shi ya lamunce shi, ya ɗauke idonsa daga duk abin da ya faru, ya ce ka zo ka ɗauka ka tafi. Saboda haka sunan manzon Allah a littafi in kana kalle shi, masoya Annabi Muhammadu za su sa hannunsu su sumbace shi, su sa su a idonsu har abadan, har ka mutu idonka ba zai mutu ba. Sunan. Saboda haka sunan mujarradi an kira ka da wannan sunan, kai photocopy sunan ne, ana ganin albarkan mai sunan ne. Saboda haka muddin wallahi baka dawo ka canja wannan sunan ba, baka ce ka canja wannan abin da ka faɗa ba, wallahi tallahi ni kai ba halifa na ba ne. Dan duk girman da za mu yi wa mutum, mu ga yana girmama manzon Allah.
Ka kasance halifanmu, ya zamanto lallai kuwa abin da su Shehu Ibrahim suke kai, abin da su Shehu Tijjani suke kai, kana kai. Yawa, magana wani mai martaba, wannan duk bai taso ba. Maganar halifa bai taso ba. Amma mu wallahi wannan abun in Izala in aka gaya masa dukiyarsu ga Annabi, ko saboda tsoron gudun maganar duniya zai tattara ya bar wannan abun. Amma kuma ka zo ka fito ka ce za ka kare wannan abun, ka ce kai har ka kawo dalilai. Sunan Annabi aka ce, yanzu inda babu sunan Annabi Muhammadu, abin da rubuta, ka rubuta duk sunayen da kake so, in ka cire wannan sunan na Annabi Muhammadu, duk ba wanda zai magana akan wannan abu. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, mu ma'auninmu ga mutum shine mu ga ya yake girmama Annabi Muhammadu, ya yake ganin girman manzon Allah. Kowaye mutum a duniya, billahi zala, girmansa a wajenmu shine ya yake kallon girman Annabi Muhammadu. In dai sahabbai za su fito su yaki, ka duba fa, mu dawo ma a Sulhul Hudaybiya, Sayyidina Ali fa cewa aka yi masa ya goge Rasulullahi. Manzon Allah ne ma ya ce masa ya goge, ya sa Muhammadu Ibnu Abdullahi. Sai na Ali ya ce ba zai goge Rasulullahi ba. Amma da aka ce masa ya goge bi ismi kallahumma, ya goge bismillahir rahmanir rahim, ya sa bi ismi kallahumma, ya goge ya sa bi ismi kallahumma. Amma da aka ce masa ya goge Rasulullahi, ya ce ba zai goge ba. Sha sa manzo Allah ladabi ake yi masa, ladabi ake yi masa na ƙarshe. Mu haka yan uwa, mu dai a duk mutumin da muka ga muke binsa, yadda muka ga shehinanmu bayin Allah suke girmama manzo Allah, wani ya zo ce zai wulaƙanta manzo Allah, wallahi tallahi ba za mu bi shi ba, kowa ya shi. Girmanka, ka girmama Annabi Muhammadu, sai mu baka girmanka, sai mu baka darajanka. Amma lokacin da kake nema ka nakasta darajan manzon Allah, wallahi tallahi ko kai waye ne, ba mu ba kai wannan, mun raba hanya. Saboda haka annan za mu dakata. Wannan shine sakonmu. Muddin wannan abu in dai bai gyara ba, to ni dai kam magana a ce mun shi halifa ne, ni ban amince ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح.